Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, bai san yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala ina mu tattauna game da yaƙin Iran da Isra'ila a karo na 18, kuma wannan ita ce rana ta 11 kamar yadda muka ambata a shirin da ya gabata da fara wannan gumurzu tsakanin ƙasashen guda biyu da ma Amurka a gefe ɗaya wacce ta shigo cikin yaƙin daga baya. A wannan karan za mu tattauna game da zazzafan martanin da Iran ta fara wa Amurka a Iraki da Qatar bayan da Amurka ta tsoma hannu ta tsoma baki ta fuskar soji a cikin wannan yaƙi, ta kai hari akan cibiyoyi guda uku na sinadaran makamashin nukiliya na Iran, wanda hakan ya fusata Iran ɗin ta lashe takobin cewa za ta yi martani. Waɗannan hare-hare sun biyo bayan ziyarar da ministan harkokin Iran ya kai Rasha cikin abin da muka gabata muku a shirin da ya gabata a ɗazu. Wannan shine muhimmin abin da za mu tattauna a kai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Kamar yadda aka yi hasashe tun farkon fara wannan yaƙi, idan Amurka ta tsoma baki a cikin wannan yaƙi, Iran tana da hanyoyin da za ta yi mata hukuma. Idan ba ku manta ba, mun ambaci wannan kusan sau biyu ko sau uku a cikin shirye-shiryenmu. Daga cikin abin da muka sha yayatawa shine yiwuwar Iran ta kai hari akan sansanoni na sojin Amurka da ke Iraki da wasu sassa, musamman wato waɗanda suka fi kusa da ita, Iraki da Qatar. Wanda daga cikin matakan da muka ambata bayan ɗaukar mataki na soji, wato mataki a sansanoni na soji da ɗaukar mataki kuma akan wasu kafofi na tattalin arzikin Amurka. To tuni Iran ta ɗauki matakai duka biyun ta fara ɗauka a halin yanzu. Mataki na farko da ta fara ɗauka shine rufe mashigar Hormuz, wacce muka yi tsokaci a kanta tun lokacin yaƙin Iran da Isra'ila na farko a shekarar 2024 ta gabata bayan kashe Ibrahim Ra'isi. A ina ji gabanin haka ne ko bayan haka, bayan wato har-harin da aka yi, na'am, gabanin kashe Ibrahim Ra'isi da ɗan ƙanƙanin lokaci, inda Iran ta harba Isra'ila rokoki sama da 300. In ba ku manta ba, a lokacin mun yi tsokaci game da atisayen da aka yi tsakanin Oman da wato Iran a cikin wannan teku, wato inda ake cewa Persian wato Gulf, wato a mashigar da ake kira da suna mashigar Hormuz, wacce wannan mashiga tuni Iran ta shelanta rufe ta. Yanzu babu damar shigar da man fetur daga ƙasashen Larabawa zuwa ƙasashen Turai, Iran ta datse hanya. Za mu yi ƙara tsokaci akan wannan tare da yin faɗaɗɗen bayani a taƙaice game da mashigar Hormuz wacce take da matuƙar muhimmanci, wato Strait of Hormuz. Kai tsaye bari mu shiga tsokaci game da hari, wato mataki na biyu kenan da Iran ɗin ta ɗauka, shine da kai hari akan sansanoni na sojin Amurka, inda sanarwa ta fito ba da jimawa ba daga ma'aikatar tsaron Iran cewa ta fara ɗaukar matakai na soji ta hanyar kai hare-hare masu zafi ta hanyar harba rokoki a sansanoni na sojin Amurka da ke Iraki da Qatar. Tuni wani takaitaccen bidiyo ya bayyana wanda ya nuna yadda aka yi ruwan rokoki akan waɗannan sansanoni. Jim kaɗan bayan kai waɗannan har-hare, babban hafsan tsaro na Iran na yanzu ya fito ya yi tsokaci game da wannan abu, inda ya yi jawabi takaitacce da yake nuna cewa ba za a ƙyale Amurka ba ba tare da an hukunta ta ba game da ta'addancin da ta aikata wa Iran. Bari mu je tarjamar maganganunsa a taƙaice.
بسم الله الرحمن الرحیم.
Yake cewa, Bismillahir Rahmanir Rahim, Trump ya take dukkan dokokin ƙasa da ƙasa, ya yi ta'addanci a kan gwamnatin ƙasarmu Iran, ya kai hari a gurare uku masu ƙima, kuma hakan ya janyo 'yan asarori. Ba zai yiwu mu ƙyale wannan harin na ta'addanci ya tafi a banza ba, ba tare da an hukunta Amurka an yi mata martani ba. Wannan harin na Trump ya aiwatar da shi ne saboda gajiyawar sojojinsu da suka wakilta, wato Netanyahu da rundunarsa. Saboda raunin da ya yi, shine Trump ya yanke shawarar ya ɗauki wannan matakin. Tuntuni mun riga mun tsoratar game da mugun abin da zai iya biyo baya, kamar yadda muka faɗi a wannan harin namu za mu yi rusau musabbaba asarori ga 'yan mamaya. To fa za mu yi raddi da taimakon Allah da ƙarfinsa. Sai uwa masu kallo, Allah muku rahama, ba shakka a cikin waɗannan kalamai na hafsan sojojin Iran akwai nuna isa da kuma bayyana wa Amurka wato kamar gadara. Wani yana nuna cewa wuyan Iran ya riƙa abin da Amurka take jin tsoro ya riga ya faru, ta sake ɗan zaki ya girma. Domin irin kalaman da Amurka take na cewa ba za a ƙyale wani ba sai an ɗau mataki a kansa ko sai an hukunta shi, yau Iran ita ce take ga Amurka Kuma ƙarshe ta aiwatar da hakan, wanda hakan yake fassara cewa Iran ba ta jin tsoron shiga wannan yaƙi wanda Amurka da Isra'ila suke son tursasa mata shiga, wanda tuntuni mun riga mun faɗa, muna ƙara maimaitawa, shimfiɗa ne zuwa ga yaƙin duniya na uku, kamar da yaƙin Rasha da Ukraine. Haka duka rikici ne tsakanin 'yan jari hujja da 'yan gurguzu, kowanne yana so ya gwada tasirin ƙarfin ikon tsarinsa akan ɗayan ta hanyar amfani da waɗanda ya tasiri akan su tsakanin Turawan yamma da na gabas da kuma al'ummar gabas ta tsakiya. Wani lokacin abin yakan dawo Afirka, kamar da muga an yi dambarwa wajen gwada tasirin tsakanin Rasha da Faransa a Iran. Haka kuma ma dai a Mali, Burkina Faso, inda aka yi ta juyin mulki, haka zalika aka yi ta gwajin gwanji na ƙarfin tattalin arziki tsakanin ƙasashen Turai ɗin, tsakanin ta da waɗancan ƙasashe na 'yan gurguzu waɗanda suka ƙirƙiro ƙungiyar BRICS, wanda saboda tasirin hakan sai da ta kai Najeriya, da tana cikin 'yan lelen Turai, tana cikin ƙasashen da suka miƙa buƙatar shiga, duk da ba a bata ta shiga ba, amma dai tana cikin ƙasashen haɗin gwiwa daga ƙarshe.
Sai masu kallo, Allah muku rahama, hakika wannan hari da aka fara kaiwa kan sansanoni
Na Amurka zai yi tasiri ƙwarai game da tsaron Amurka, zai sabbaba Amurka asarori na sojoji da makamai, zai sabbaba mata damuwa ƙwarai da gaske. Musamman hakan ya haɗa da dalilin zuwan Amurka ɗin gabas ta tsakiya shine kwashe tattalin arzikin gabas ta tsakiya da ita da ƙasashen Turai. Duk yaƙe-yaƙen da ana yi a Siriya da Falastinu magana ce ta kwashe tattalin arziki, musamman abin da ya shafi man fetur. To waɗannan man fetur da ake tsotsowa daga waɗancan ƙasashe na gabas ta tsakiya, waɗanda za a ɗebo daga haɗaɗɗiyar daular Larabawa ne ko daga Saudiya ne ko daga Qatar ne, to fa dole ne zai biyo ta mashigar Hormuz. To a nan ne za mu yi ƙarin bayani game da Strait of Hormuz, wato mashigar Hormuz wacce Iran take da iko a kanta da Oman, wacce tun Iran ta shelanta wato garkame ita wannan mashiga, cewa sun aiwatar da rufe ta, babu damar wucewa da man fetur zuwa ƙasashen Turai a ta wannan mashiga, wanda wannan shi ma bulala ce mai girma wacce aka yi wa ƙasashen Turawan yamma. Ya kamata mu ɗan yi bayani takaitacce game da Strait of Hormuz. Duka ma dai ya kamata mu san mecece ita ma'anar mashiga ɗin, wato strait ɗin da wacce da Larabci ake cewa wato madiq. Wato abin da ake nufi da ita wannan mashiga shine wato hanya ce da tafi, hanyar ruwa ce da tafi tsakanin duwatsu biyu. Wato duwatsu ne suka raba, suka ba da wata hanya a tsakiya inda ruwa yake wucewa. To wannan mashiga za mu ga cewa idan ka taho a cikin tekun Larabawa ko tekun Oman wanda ya raba tsakanin wato ƙasashe biyu, tsakanin wato Iran da ita Oman ɗin, wanda ita Iran ta daga arewa yayin daga kudu kuma ɓangaren Oman ne. To idan ka taho daga misali ɓangaren daga ta cikin tekun Larabawa wanda ya haɗu da ƙasashe da yawa irin su haɗaɗɗiyar daular Larabawa, za ta biyo ta cikin wannan teku sai ta zo dole cikin wannan mashiga ta tsakanin waɗannan duwatsu waɗanda suka yi iyaka da Iran ta arewa, suka yi iyaka da Oman ta kudu. To dole duk wanda zai wuce ta wannan ɗan tsukukun da ruwa yake bi, ta nan jiragen ruwansa za su wuce. Wanda ya taho daga Saudiya, daga gabas ta tsakiya zai shiga Turai ko Asiya, dole ta nan zai wuce. Wanda ya taho daga wato Asiya shine Asia, haka zalika wanda ya taho daga wato wannan haɗaɗɗiyar daular Larabawa, dole dai ta nan zai wuce, haka zalika Qatar da sauransu. To idan ka fahimci wannan, ka iya cewa mashiga kawai ƙofa ce ta wucewa. Menene faɗin ita wannan ƙofa? An ce faɗin wannan mashigar mil 20 ne, wanda in ka haɗa da mil 2 na shiga da mil 2 na fita zai baka mil 24, sai dai huɗu ɗin wannan yana ƙarƙashin iko ne na ƙasashen duniya kamar Majalisar Ɗinkin Duniya. Sai zama na cewa mil 20 mallaki ne na su waɗancan ƙasashe guda biyu, sai dai wancan huɗun an haɗe shi da kowane ɓangare. Wato akwai misali ɓangaren Iran tana da mil 12, kamar da ita ma Oman tana da mil 12. Idan ka haɗe zai baka mil 24, wanda waɗannan milamilai guda 24, nan 12 can 12, kowanne zaka iya cire masa wato ko mil goma goma ne shine daidai, guda hudun yana ƙarƙashin iko na wato Majalisar Ɗinkin Duniya, sai zamanto ba su da iko da wannan. To amma kuma hanyar da za a iya bi a wuce mai aminci shine gurin da yake mulamulan da yake ƙarƙashin da'irar mallakin Iran da Oman, ba wanda yake ƙarƙashin wato mallakin duniya ba. Wannan na ɗaya yayi kaɗan saboda ƙarancin faɗin mulamulai ɗin. Duka ba za ka haɗa girman gurin da yake da faɗin mil 20 ba da gurin da yake da faɗin mil 4 kacal. Shi ma mil 4n, mil 2 na shiga, mil 2 na fita, tare da cewa an ce an bar tsakiya, an bar wani mil 2 a tsakiya don gudun yin karo tsakanin jiragen ruwa masu wucewa a wajen. To wannan guri ya ba shi da aminci, wanda yake saboda yanayin gurin yana da kwazazzabai da ramummuka da jirage suna iya nutsewa, haka zalika idan wani jirgi ya samu matsala zai hana wasu jiragen wucewa. Sai zamanto cewa Hanyar da za su iya fitowa daga ƙasashen Laraba na Gabas ta Tsakiya ɗaya ce kacal, shine su bi ta wannan mashiga ta wato Strait of Hormuz, wacce take mallaki ce ta Iran da Oman, da mallakin Iran mil 10 daga ɓangaren ta, mil 10 daga ɓangaren ita ƙasar Oman. Ya kamata mu kalli kamar abin a cikin tsarin taswira domin mu fi fahimta. Wannan ita ce map ɗin wannan waje kamar da kuke gani. Gashi nan na saka alama a wajen. Duk wani jirgi idan ya taho ta nan wajen, jiragen ruwa za su iya wucewa ta wannan tsukukun. To nan shine Strait of Hormuz, shine mashigar Hormuz ɗin. Ta nan ne za a iya wucewa a tafi wato zuwa Asiya ko Turai daga ƙasashen Laraba, misali Iraki, Kuwait da Saudi Arabia, haɗaɗɗiyar daular Laraba, duka ta nan wajen za su bi. An ce a kowace rana jiragen ruwa akalla 20 zuwa 30 ne suke wucewa ta ita wannan mashiga, kuma akalla suna iya ɗaukar kayayyaki masu nauyin ton miliyan 15 zuwa 17 har ma zuwa miliyan 20 a rana, ya danganta da yanayin yawan kayayyakin da ake wucewa da su a kowace rana. A hasashen da aka yi, kusan kaso 20 zuwa 30 na kayayyakin da ake shigar da su daga Gabas ta Tsakiya zuwa Turai ana bi da su ne ta ita wannan mashiga ta Hormuz. Musamman abin da ya shafi man fetur da gas, duka ana shigar da shi ne ta cikin wannan mashiga. To fa hakan ce ta sa wato Iran take tutiya da wannan waje. Duk lokacin da ƙasashen Turai suka yi ta akan ta, to ita ma ta da makaman da za ta iya musu bulala, shine rufe ita wannan mashiga, domin ita take da iko da shi da ita da ƙasar Oman. Kuma sun riga sun yi alliance da Oman ɗin. Da abin da Iran ta ce dole ita ma ta amince. To fa da wannan ne masana ke cewa rufe wannan mashiga ba zai taɓa haifarwa da Amurka da ƙasashen Turai ɗa mai ido ba, har ma da sauran ƙasashen duniya, musamman ƙasashen da suke dogara da ƙasashen Turai wajen samar da kayayyakin su ko cinikayyar su ta man fetur, wanda har da Najeriya tana daga cikin waɗannan ƙasashe wanda za su iya samun matsalar hauhawar kayayyakin masarufi, musamman man fetur da iskar gas, ta dalilin rufe wannan mashiga. Haka zalika masana na cewa ta dalilin rufe wannan mashiga, Amurka da ƙawayenta za su fada cikin matsalar wutar lantarki, ƙarfin wutar lantarkin su zai ragu saboda adadi mai yawa na man fetur da iskar gas da ke shiga cikin ƙasar ya yi rauni, wanda zai sa ba za su samu wadataccen man fetur da iskar gas da za su iya sarrafa injinan su na wutar lantarki yanda ya kamata ba. Tun wa masu kallo, Allah muku rahama, a nan ne za ku gane wani sirri da ke tattare da sanarwar da dakarun Yaman Houthi suka yi na za su ci gaba da kai hari akan jiragen ruwan Amurka idan har Amurka ta kai wa Iran hari. Abu ne da su Houthi suka haɗa baki da Iran tuni, kasancewar wato idan Iran ta rufe wato mashigar Hormuz, to su ma fa ɓangaren Houthi za su rufe Babul Mandab. Mun sha magana akan Babul Mandab su da yawa sama da yadda muka yi magana sau ɗaya akan wato ita mashigar Hormuz. Mun riga mun san cewa, kuma mun riga mun yi bayani a baya, jiragen ruwan ƙasashen Turai da ake shigo da su Gabas ta Tsakiya, waɗanda suke kawa Isra'ila kaya, da waɗanda suke fita daga Isra'ila da sauran ƙasashen Gabas ta Tsakiya su wuce yankin Asiya da Turai, suna bi ne ta ita wato Babul Mandab. Ita ce mashiga mafi sauƙi. Idan ba haka ba sai dai su koma ta Jabal Tariq, wanda shi kuma ya musu nisa, sai sun dawo Afirka sun bi ta Morocco. Domin shi Jabal Tariq yana tsakanin wato Atlantic Ocean da Bahar Rum, dole yana buƙatar su bi ta can, wanda shi yana cikin yankin Morocco ne, wato ina nufin shi wato Jabal Tariq ɗin. Sai sun dawo ta Afirka sannan su dogon kewaye. Tafiyar da za su iya yin ta cikin kwana 6 ko 7 tana iya ɗaukar su kwanaki 20 da wani abu, ko kuma tafiya za su cikin kwanaki 10 tana iya zuwa kwana 24 zuwa kwana 25. Wannan hakan zai bayar ga ƙona man fetur mai yawan gaske, hakan kuma zai sabbaba musu asarori masu yawan gaske. Hakan ce ta sa suka dage su san batan mashigar Babul Mandab, wanda ya raba tsakanin wato tekun Maliya da tekun Aden, wanda mallaki ne ita wannan ƙofa ta ita wato mallaki ne na Yaman, wanda ɓangaren sana'a su dakarun Yaman suke iko da shi. To har-haren da suke kai akan dukkan jiragen Isra'ila da jiragen da ke kai kayan Isra'ila wanda suke alaka da su, abu ne da zai dawo a yanzu, musamman jiragen Amurka. Duk da yake dama sun ce za su ci gaba da kai hari akan jiragen Isra'ila, amma banda na Amerika. To za su dawo kaiwa na Amurka hari. Daga nan za ku gane sirrin waccan sanarwa, za a karya tattalin arzikin Amurka, zai zamanto cewa ba ta da wata hanya ta cikin ruwa da za ta iya shigar da kaya ko a shigo mata da kaya ta hanyar jiragenta ta Gabas ta Tsakiya. Wannan shine yasa Husi suka yi musu waccan barazana. Don haka Trump yana da masaniya game da abin da ka iya biyo baya, amma kuma Trump ɗin ya ɓirmawa cikin sauka, Ya jagoranci, ya ba da izini aka yi wa Iran wannan hari. To fa daga yanzu musibar ta fara, wanda hakan zai taɓa tattalin ƙasar Amurka sosai da sosai, zai taɓa tattalin arzikin ƙasashen Turai. Wannan ce ta sa dolen dole tuni Isra'ila da kanta ta fito take neman sulhu da gaggawa. Neman sulhu da Isra'ila da take da gaggawa ba wato ba yin kanta ba ne, ba cin gashin kanta ba ne, umarni ne na Amurka. Saboda Amurka ta san matsalar da za ta faɗa bayan kaiwa Iran hari. To tana so ta toshe bakin wannan matsala. Tuni ɗaya daga cikin jami'an Isra'ila ya fito yana cewa Isra'ila ɗin a shirye take da ta amsa tayin dakatar da wannan yaƙi idan Iran ta dakata da kai mata har-hare. Matuƙar Iran ta dakatar da kai har-hare akan Isra'ila, to ita ma za ta daina, za su yadda a yi sulhu. Don haka yanzu dai Amurka da Isra'ila suna neman sulhu, amma Iran ɗin ta ƙi amincewa zuwa yanzu, daidai da abubuwan da nake gani a kafafen yaɗa labaransu. Allah ya muku rahama. Ya rage na mu ƙara waiwaye wani mataki Amurka za ta iya ɗauka akan Iran bayan rufe mashigar Hormuz. Abinda masana ke faɗi, Amurka tana iya ɗaukar mataki makamancin matakin da ta ɗauka kan Babul Mandab. Yanda Amurka ta aika da sojojinta na ruwa na musamman, waɗanda ƙungiya ce ta musamman da wato Amurka ta samar, waɗanda suke tsaro ga ruwa da hanyoyin ko mashigogin ruwa da ke Gabas ta Tsakiya a tekun wato Babul Mandab da kuma mashigar Hormuz. Waɗannan sojojin ruwa su ne dakarun Yaman suke ta gumurzu da su, waɗanda Amurka ta ajiye da nufin ba da tsaro, kasancewar hanyar ruwa tana buƙatar gadi daga hare-haren 'yan ta'adda kamar da suke faɗi, da Iran, barazanar Iran kamar da dai suke ta faɗa. To wannan sojoji na musamman wanda Amurka take da su, suke da sansani a kusa da Bahrain da Saudiya, za ta iya ɗauko wato ko wannan sansani ta ƙara aiko da shi, kamar da ta tura su Babul Mandab, to fa za ta sake tura su mashigar Hormuz. Wannan shi ke nufin cewa Amurka ta amshi ƙalubalen Iran, ta shiga yaƙi da ita kamar da ta shiga yaƙi da dakarun Yaman. Tura waɗannan wato sojoji nata wannan mashiga domin yaƙi da wato tsaron da Iran ta ba da a wajen da rufe da shirin rufe wannan mashiga, hakan yana nufin Amurka ta shigo yaƙi da Iran gadan-gadan, wanda hakan zai kuma zuga ƙasa ƙawayen Iran su shigo. Wannan shine hatsarin da ke cikin abin da Trump ya aikata, yana sane, ba don komai ba sai don wanzar da mulkin Benjamin Netanyahu. Ga dukkan alamu Trump yana so ya marawa Netanyahu baya cikin buƙatarsa ta ƙoƙarin wanzar da mulkinsa, wanda Isra'ila da yawa da kansu suna faɗi duk abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya, Benjamin Netanyahu ba damuwarsa ba ne zaman lafiyar Isra'ilawa, manufarsa shine wanzar da mulki, saboda waɗannan rikice-rikice ne za su sa a ɗauka cewa shi wani jarumi ne yayi bajinta, musamman idan Iran ta faɗi a cikin har-haren da wato Isra'ila ɗin ta kaiwa Iran, har idan Isra'ila ta galaba. To Netanyahu ya bar tarihin da za a ce shine firayim minista ɗaya ɗaya tilo wanda ya bawa Isra'ila Iran matsala, ya karya lagwanta, ya karya tasirinta, daga nan sai a wanzar da shi akan mulki ya ta yi. Daga nan ya bawa kansa tarihi da za a riƙa rubuta sunayensa a jikin dukkan wasu abubuwa na Isra'ila, wala Allah a buɗe filayen jiragen sama da tashoshin mota da ma'aikatan gwamnati da sunansa. Wato akasin bakin da tsohon firaministan Isra'ila Yair Lapid daga jam'iyyar adawa ya yi masa sati 3 da suka gabata, mun shiri a kai, wanda ya faɗi wannan magana cewa Netanyahu yana so ya wanzar da ambatansa. To amma ya sani cewa abin da yake yi a shugabancin Isra'ila babu abin da zai janyo sai rusa Isra'ila da ɓata sunansa, ta yadda in ya gama mulki ba za a wani buɗe, wato babu abin da zai wanzar da sunansa na a ko buɗe wani filin jirgin sama da sunansa, kai hatta famfon ruwa ba zai yi a buɗe ko wata madatsar ruwa da sunan Netanyahu ba, saboda haukan da ya yi a gwamnatinsa. To Trump ya zo ya taimaka Netanyahu ne wajen wato tabbatar mai da manufofinsa na mulkinsa ya ɗore, bukatunsa su biya. Wannan kuma ba rasa alaka da munasaba da yarjejeniya ta wato gudunmuwar da Trump ɗin zai iya ba Netanyahu idan ya ci mulki. Kamar da ba ku manta ba, to lokacin Biden mun ambaci cewa a lokacin yaƙin neman zaɓe an zargi ya karɓo dalar Amurka biliyan ina ji 4,000 ne, kuɗin da yawa da dalar Amurka biliyan 4,000 ko miliyan 4,000, na dalar Amurka miliyan 4,000 ne nake zato, ya je ya karɓo a wani banki na lamuni na Isra'ila, wanda duk wasu 'yan siyasa na duniya suna so zai iya ba su lamuni akan za su taimaki Isra'ila, musamman na Amurka. Ya karɓo kuɗaɗe masu yawan gaske inda ya yi yaƙin neman zaɓen shi da su, shi yasa yake biya musu buƙatunsu. To ta yiwu shi ma Trump ya karɓo irin waɗancan mahaukatan kuɗaɗe waɗanda ya yi yaƙin neman zaɓe da su, wallahu ta'ala alam, ko kuma wata yarjejeniya da wasu buƙatu da Isra'ila ta taimaka masa har ta kai ga ya ci mulki, da haka zai biya wa Netanyahu wannan buƙata.
Ko kuma a'a, Trump kawai yana so ya tabbatar da manufofin Amurka ne na wanzar da Isra'ila a Gabas ta Tsakiya ta hanyar da za su ci gaba da tatsar arziki, kamar da muka sha faɗi cewa ba wani shugaban ƙasar Amurka da zai zo sai alƙawarin kare Isra'ila, da haka ne kaɗai zai iya cin zaɓe. Idan ma aka fahimci cewa zai ba Isra'ila matsala, ana iya wato ƙoƙari a hana shi ya ci mulki. Da haka akwai wato yiwuwar Trump yana so ya tabbatar da waɗancan manufofi ne na Amurka na ci gaba da mamayar Isra'ila a Gabas ta Tsakiya ta waɗannan hanyoyi, sai gashi kuma hakan yana nema ya zama musu wato reshe ya juye da mujiya. Wallahu ta'ala a'lam. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.